Ya kamata mu riƙa saba wa cewa tambayoyin su riƙa alaka da darasin, ina ga zai fi ba da fa'ida da yawa. Na bismillah malam.
Malam, a matan da jinin da ke zuwa mata ɗin nan. To shin idan tana da aure ya da zai iya saduwa da ita ko ba saduwa da ita?
A mai istihada wadda jini ke zo mata koyaushe, kamar yadda muka ce za ta iya yin sallah, za ta iya yin azumi, to haka mijinta zai iya saduwa da ita. Bai laifi ba, bai laifi ba. Na'am.
Karamar lawo, wallahi ban fahimci wannan abu ba tun ranar da muka ainihin karanta da yake cewa faqad dallat ahadith ala maqadiril mukhtalifa ɗin nan.
Shine me?
Wai ahadith ɗin nan maganganu ne ko kuma a'a hadisai ne?
Hadisai yake nufi.
To.
To amma ina suke hadisan? Shine magana. Kaga dole sai an ga hadisan.
Eh, insha Allah.
Ganin su daban, ingantuwar su kuma daban, sannan kuma istinbadin da ke ciki.
Na'am.
Wannan hadisai sun nuna haka ne nassan ko kuma istinbati akai a ciki. Yanzu ko abin da ke gaban mu hadisi ne ingantacce. Yawwa. Duk da haka nan muka ce idan mutum ya dada mun ce yayi laifi, idan ka zo yin wanka ka ƙara akan sa'i guda ka yi laifi? Ba kai laifi ba. Amma muka ce ga abin da bai faɗa har wancan ke masa inkari, to a yaya ba za ina da gashi da yawa, ya ce wanda ya fi ka gashi da yawa ma yayi da haka. To da hadisi a hannunmu kuma sai mu abin. Na'am.
Ni ma ya tambaya ne game da matsalar ilahi. Akwai
Ba mu da tambaya game da abin da ya shafi haila da istihada? To bismillah. Ya haƙuri mai ilahi tukuna magana wadannan. Na'am.
A dangane da wani hadisi da aka nuna mata suka ce wata mata take cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zama kwana 40 ba tare da ya umarce su rama sallah ko azumi ba. Ya inganta? In ya inganta kuma wato da siga hadisi.
Kana nufin yana magana akan haila?
A biki.
Biki yake magana. Eh, hadisin da yake nuna kwanakin biki yana yin kwana 40 hadisi ne ingantacce. Hadisi ne ingantacce. Amma wannan yana magana ne kan a gejinsa. Malamai suka ce ƙarshen abin da zai iya kaiwa kenan. Ta iya yiwa ranar da ta haihu ma jini ya yanke, wata kuma bayan kwana 2 ko 3, ba lallai ne sai ya kai 40 ba.
Na'am.
Da wannan waɗansu malamai suka kafa hujjar cewa matsalar malaman da ke cewa biki na kaiwa kwana 60 ba daidai ba ne, da gashi annabi ya iyakance shi a nan. Hadisin ingantacce ne, ya inganta. Najin Nasiruddin Albani ma ya inganta shi cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil. Na'am.
A tambaya na nake a kan wannan wankan janaba.
Eh.
Da ka yi bayani jiya, ka ce wai wanda in ya yi wanka ba zai kawo ba zai.
Ba ta aka ba zai yi ba. Idan ka ce ba zai yi ba to kenan dan yayi haramun.
A ba za bari za ta wuce.
Na fahimta. Duk wannan ba ta ne ba za a sa ba. Ka fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi alwala ko wanka baya sa tawul ya goge jikinsa da shi, sai dai ya amfani da hannunsa. Sai muka ce hakan da ka saba nan karasa ya haƙuri. Muka ce yin hakan mustahabbi ne. Ka fahimta? Da ka taka ji. Yin haka din mustahabbi ne. Idan ka sa tawul din ba haramun kai ba, amma da a ce zaka share da hannunka shi yafi. Ka fahimci wannan? To faɗa abin da zaka faɗa.
Na gane nake buƙata.
Eh?
Gashin matan ni da haka haka ne.
Duk ɗaya ne da jiki da gashi din ai. Duk ɗaya ne ai. Na'am.
A game da wannan ayan na wala taqrabu nisa
Eh.
na ji wani malami suna magana da kan cewa ya kawo min cewa wala taqrabu hunna ɗin nan wawu nan na farko yana kaman adafa ne na farko a yasan naka anil mahidi qul huwa adhan fa tazilun nisa fil mahidi wala taqrabu hunna doka ce sai danganta ta kaman da wala taqrabu zina.
Eh.
Na ce to tunda zina an ce wala taqrabu hunna, ana nufin ba zai yi ka shiga abin da zai jawo kai zina ba, haka ma mace ba za ka zo kusa da ita ba. Yaya wannan taqrabu yake da wancan?
Ai darasin yau ya isa ka karyata shi. Da darasin yau zaka karyata shi. Annabi ta ce, a Aisha ta ce annabi yana umarta ta fa attazuru fa yubashiruni wa an ha'id. Wa aka saukarwa ayar wala taqrabuhunna? Bai fahimce ta ba ne? Ba annabi aka saukarwa ba? Bai fahimce ta ba ko ya fahimta? To kenan mal muradu bil qurbi fil aya sai zanto al muradu bil qurbi al jima'. Yaso da dama Ubangiji ke kawo kinaya baya fito da abu sarari. Ko ba haka ba? Al'ana bashiruhunna lokacin masu itikafi Da aka ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Sannan kafin wannan masu azumi aka ce da rana kar ku kusanci matan ku sai dai da daddare. Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Me ake nufi da al-mubashara a nan gurin? Kawai mutum ya rango matar banda saduwa? Kaga jima'i ake nufi, amma sai a kawo mubashara. Kamar yadda nan al-qurb an kawo shi ana nufin jima'i. Wala taqrabuhunna bi ma'ana la tujami'uhunna hatta yatahurna.
Malam, kenan a nana tawa ne aka yi.
Ban ji ba.
Nana tawa ne aka yi.
Kamar yana Nana tawa.
A wai tsaron naka ne mai ko fa tazilin nisa fil mahid. Ba shi ne yake kawo a kar a yi jima'i ba kenan ba nan.
Sai jumla shine wai na biyu.
Kamar yaya? Jimla ta farko fa tazilun nisa fil mahid.
Yawwa.
To
Ba ita ce take hana yin jima'i ba.
tana hanawa.
Yawwa, shi ne ce na biyun kuma nana tawa ne aka yi.
Ba Nana ta ba, taukidi. Yawwa, taukidi ne. Amma abin da yasa ba za a iya sallama taukidi ne gaba ɗaya, mai da almahis?
Sunan da ya ayyana yake faɗa ba.
To a wani zancen ba? A wani zancen fa. To kaga shine rigimar. Wannan almahid zai iya zantowa maf'il ne, wanda almahid asalinsa mahayid ala wazni maf'il. Duk kalmomin da ke zuwa kan wazanin maf'il kuma ko su zanto ismu makan ko su zanto ismu zaman ne, wani lokacin su zama masdari. Kamar yanzu misali ɗauki kalmar masjid ala wazni maza maf'il, sai zanto ismu makan, yani makanin lisujud kenan, ko ba haka ba? Sannan zai iya zantowa kuma ismul ala ne, al'alatu allati yusjadu biha kenan, wato abin da kake sujada da shi kaman goshi ka ya ansa sunan masjid, an gane ko, da sauransu, a da sauransu. To kuma maf'il kuma yana zuwa da ma'anar masdari, an gane ko? To ko ya zanto ismu zaman, ko ya zanto ismu makan, ko ya zanto masdar. Wanda idan ka duba littafin Al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, wato Ahkamul Qur'an, wajen tafsirin wannan ayar akwai bayanai da yayi mai bankaye wanda Al-Qadi Abubakar yana da ban mamaki ƙwarai da karki. Ya kawo wani istinbati a ciki ke cewa wannan ƙofar ba wanda ya riga mu kwankwasa ta, falala ce daga Allah, ba a wurin kowa na gani ba, ni na fahimta kafi na wani mai waɗansu ka'idoji na balaga masu banƙaye. Ala kulli hal, fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata fil mahidi. Sai ya zanto a nan gurin abin da ake nufi da almahid idan mun ɗauke shi a masdar, wato lokacin da jini ke fitowa, ko kuma idan mun ɗauke shi a ismu makan, ku nisance su nesanta ta wurin saduwa, ba nesanta jikin su gaba ɗaya kenan ba. Sai ya zanto wala taqrabuhunna hatta yatahurun, taukidi ne ke na wancan zancen kenan. La taqrabuhunna qurbal jima. Ka fahimta da kyau? Na'am.
Kan karatun Qur'ani ga janaba.
Eh.
Akwai wani hadisi ko sahihi ko da'ifi ban sani ba da yake ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqri'una al-Qur'ana ma lam yakun junuban.
Sallallahu alaihi wasallam. Da'ifi ne wannan hadisin, da'ifi ne. Yace akwai wani hadisi da ake cewa annabi ya kasance yana karantar da mu Qur'ani matuƙar baya cikin janaba. Nace hadisi ne da'ifi. Na'am. Eh. Wannan matsalolin yanzu mata suna fama da su da yawa na rikicewar jinin al'adarsu, kuma abin da yake kawo haka shine sakamakon yin amfani kai ya haƙuri malam, sakamakon yin amfani da magunguna na abin nan ga sunan da suna na tsarin haihuwa, na kayyade iyali ko tsarin iyali, galibi suna rikitawa mata al'adansu, su jawo haila ba lokacinsa ba, ko su sa ya rinka zuwa ya janye, ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke. Rana ɗaya sai ya zo da safe, ta tashi da shi ba ta yi sallan asubahi ba, ƙarfe 10 ya yanke, kuma da azhar ya sake dawowa. To a nan gurin yadda kawai za su yi su fita shine su lura da siffofin jini da aka yi bayanin su. Na farko, jinin al'ada annabi ya ce jini ne wanda yake baki, ba ja ba ne ba gaba ɗaya, yana da turkin baki. Sannan kuma jinin al'ada yana tunkudar juna wajen fitowarsa a wani lokaci. Sannan kuma jinin al'ada wato wari. Sannan kuma jinin al'ada wani lokaci mace takan ji zafi lokacin fitarsa ko kafin ma ya fara zuwa. Wata da zaran ya rage kwana 2 ko 3 ta fara al'ada za ta fara jin ciwon ciki ko ciwon mara.
To wannan alamomin kawai da aka tabbatar na jinin al'ada su mace za ta auna, in ta ga su ne tattare da wannan jini ya zama al'ada, in ba su ba ne ba kuma ba shi ba ne ba kenan. Ka fahimta? Ba lalle ne sai sun tattaru gaba ɗaya ba, dan wani lokacin jinin al'ada na iya zuwa mace kawai sai dai ta ji kwararowarsa, kaga bai tunkuɗi juna ba kenan. Amma da ta lura launin sa za ta ga baki ne, ka'ida dai launin sa yana ga zama baki ne, ma'ana ba wai baki gaba ɗayansa ba, amma sirkin baki ne da shi, baya zuwa jagau haka. To wannan shine abin da mace za ta yi ta aunawa. Kuma duk matar da za ta yi amfani da magunguna waɗanda suke na ƙayyade iyali, ya kamata a yi kar a yi kai tsaye kawai mace ta je ta siyo, ko kai ka je ka sawa matar ka magani a kemis ka zo ka bata ba tare da shawarar likita ko gwada jikinta ba, don wani maganin yakan yi reacting a jikin mutum gwargwadon yanayin jikinsa. Da wata allura za ta dace da ita sama da a ce ta sha magani, wata magani zai dace sama da allura, wata lub zai kamata a sa mata sama da waɗannan, wata kuma duk bai dace da ita ga wannan ba. Sannan gaba ɗaya dai dama ba a yin wannan tsarin na ƙayyade iyali sai yin akwai matsaloli wanda mun sha ambata su cikin fatawa. To wannan shine abin da za a yi dan a zauna lafiya. A kasan tun da shi jinin al'ada wani abu ne Allah ya tsaro shi a jikin mace dole ya fito. To ko yaya aka hana shi fitowa, ko aka nemi ya fito kafin lokacinsa, ko aka hana shi fitowa, to kaga an canja ɗabi'ar jikin mutum gaba ɗaya, system na jikin ɗan adam an wargaza shi. Saboda haka komai na iya lalacewa. Da haka in dai ba wai wani tsari larura mai ƙarfi ba, bai kamata mutum ya hana matarsa haihuwa ba, sai fa in larura ce mai ƙarfi da ta dace da kiwon lafiyar ta ko na jaririnta, kamar yadda muka sha yin magana a waɗansu fatawoyin da ba wannan ba. Amma in ba haka ba, zaman lafiyar mace shine a barta a ɗabi'arta. An gane ko? Na'am. Eh. Wannan tambaya ce mai kyau. Da muka ce zance mafi inganci mai janaba za ta yi mai za ta karanta Qur'ani, haka mai jinin haila, haka mai jinin biki. To sai yake tambayar, to karatun da za ta yi tilawa ne ko za ta ɗauki Qur'ani? To shi hukuncin karatun daban da sabanin da aka yi, sannan taba Qur'ani shi ma kuma sabanin da aka yi shi ma kuma yana nan. Yadda ka san a can an yi saɓani cewa za ta taba, za ta karanta ko ba za ta karanta ba, to kuma a nan ma an sake yin saɓani na za ta taba Qur'ani ko ba za ta taba ba, wanda zance mafi inganci ya halatta ta taba. Dan ba wani nassi da ya zo karar daga manzon Allah ya ce kar ta taba. Duk abin da yake nassi ko dai ya zanto bai inganta ba ko kuma ya inganta amma ba a nan ɓangaren yake ba. Misali daga cikin abubuwan da suke kafa hujja da su akwai la yamassuhu illa al-mutahharun, wanda mun sha bayani akan ta cewa wannan al-mutahharuna mala'iku ake magana akai ba mu yan adam ba. Sannan la yamassuhu lawhul mahfuz ake nufi ba shi Qur'ani ba, dan Allah ta innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Kitabul maknun shine lawhul mahfuz. Da haka la yamassuhu damirin da ke cikin nan gurin yaudu ila aqrabi mazkur, zai koma ne zuwa ga lawhul mahfuz la lil qur'an al-karim. Kaga ayar gaba ɗaya kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa idan ka duba cikin littafin at-Tafsir al-Qayyim Ibn al-Qayyim, gaba ɗaya ayar ba ta magana akan mobil adama, tana magana kan mala'iku. To sai hadisi da ya rage shine na risalan Amr bin Hazm ne, da a cikin ta ta ƙunshi kaza ta ƙunshi kaza, akwai cewa wa Allah ya massal qur'ana illa tahirun, cewa kar wanda ya taba Qur'ani sai tahir mai tsarki. To waɗansu sai su fake da wannan sun ce annabi ya ce kar wanda ya taba Qur'ani sai mai tsarki, to da mai haila da mai biki ba masu tsarki ba ne. Qur'ani sai tahir mai tsarki. To wanda ya dogaro da karatun da muka yi shekaran jiya za mu gane cewa mai janaba mai tsarki ne, tunda annabi ya ce da Abu Hurairah innal mu'mina la yanjus, kaga mun rushe wannan magana ta su, tunda la yanjus ko kaga ya zama mai tsarki ne kenan. Akwai bukatan yayi tsarki saboda fitowar janaba, amma shi karan kansa shi ba najasa ba ne ba. An fahimta ko? Da kuma maganar cewa lokacin da aka turo, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika da sarkin Romawa, ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nusrika bihi shay'a, wanda ke kafiri ne amma ya aika masa da aya. Idan ka ce ba dukan Qur'ani ba ne, sai mu ce me bambanci tsakanin abin da muka faɗa da zu aya da kuma duka wajen imani ko rashin yin imani. Ina fatan kun fahimta. Dan saboda haka ba nassi karar daga annabi da ya hana mai haila ko da ya hana mai biki ko da ya hana mai janaba taɓa alqur'ani. Sai da abin da malamai suka ce an fi so in zaka taɓa qur'ani ka taɓa shi a hali na kamala, amma in ka taɓa ba wannan halin na kamala ba haramun kai ba kai haramun ba, bisa zance mafi inganci ba kai haramun ba. Kalman tahir a can gurin kalma ce mushtarak. Abinda suka ce al-mushtarak a cikin babin usul fiqh shine dukan kalmar da za ta iya ɗaukar ma'ana sama da ɗaya. Kaga tahir zai zanto wa muslim, tahir ya zanto tahir min al-hadath al-akbar, tahir min al-hadath al-asghar, tahir bi ma'ana kaza kaza kaza, duk zai iya ɗaukan wannan ma'ana. Ma'anoni guda huɗu Baka irin jayar da ɗaya a ciki sai da dalilin khariji, in ba dalilin khariji sai ka ƙyale. Sai zanto tahir a nan gurin wa Allah ya masal qur'ana illa tahir kafiri kenan. Dama annabi ya hana a yi tafiya da qur'ani zuwa ƙasashen kafirai. Idan dan in sun taba ana jin tsoron za su wulaƙanta, to kar a ba su dama su taba. Amma wanda ake sa ran shirye sa za a iya ba shi karanta, kamar yadda aka aikawa da Kaisar na Rum ya karanta dan ana fatan shiryarsa.
Malam, to idan mutum ya karanta yana da lada?
Me?
A halin mutumin da yake cikin janaba ko kuma.
La ilaha da baya da lada, me amfanin karantawar? Wai na magana in mutum na da ba karanta yana da lada? Yau me amfanin karantawar inda ba lada? Yana da lada sosai, ba bambanci tsakanin shi da wanda yake abin nan. Wannan yake cewa wa ko wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama ila salati, idan ya tashi sallah, rafa yadayhi hiyala udunayhi, yakan daga hannayensa zuwa daidai kunnuwansa. Fa idza kabbara, idan ya kabbara, arsalahuma, sai kuma ya sauke hannayen. Wa rubbama ra'aytuhu yada'u yumnahu ala yasarihi, wani lokacin na gan shi yana ɗora hannun dama, yaminahu ala yasarihi, hannunsa da dama kan hagu dinsa. Wa wannan hadisin waɗansu suna kafa hujja da shi kan cewa ya halatta, wato an yi sadalu kenan. Dan ya ce na ga annabi da ya daga hannayensa haka idan kabbara arsalahuma sai ya sauke su. Wannan hadisin sadalu kenan. A cikin watan, a cikin na manta ko cikin watan Shawwal ne ko Zulqaida, a garin Jega can cikin jihar Kebbi, wata sun kamo wannan hadisi ina cikin karatu aka ce to kun ce ba za a yi sadal ba, ga hadisin sadalu. To shi wannan hadisin abin da yake nuna wa shine annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ya tashi sallah yakan daga hannunsa haka Allahu akbar ya kabbara, idan ya kabbara sai me? Sai ya sauke su. To idan ya sauke su ne sannan sai ya ɗauki wannan kuma ya ɗora akan wannan. Ba wai daga nan da ya haka zai haka ba. Kun fahimta da kyau? Ba wai daga yayi haka Allahu akbar ya je kuma zai ɗora su kan abin nan ba, sai yayi me? Idan ya Allahu akbar sai ya sauke hannayen haka sannan sai mai yadda su haka. Wanda ƙarshen hadisin abin da ya nuna kenan. Shine tafsirin da malaman sunna suka yi masa. Amma kaga waɗansu kuma su ma malaman sunna ne sun ce a wannan yana nuna sadar kenan.
Akan makallawa, hadisin ingantacce da
Ya inganta hadisin, ya inganta.
Karmakalla, dangane da jini,
Eh?
dangane da jinin da yake taɓa tufar mutum, a dan kamar yadda Allah ya ambaci damin masfuh ɗin nan a cikin Alƙur'ani ya zama haram ne na ko kuma to kuma in mutum ya yanka dabba daga jikinsa ya taɓa sutura.
Eh. Eh. Jinin dabba wanda ya halatta a ci, jininta ba najasa ba ne ba. Shine muka kafa hujja da abin da Abdullah dan Mas'ud ya soke raƙuma a ranar layya. Ga jini a jikinsa tare da haka ya je ya sallah ba tare da ya wanke ba. Wannan ya nuna da aqida sa najasa ne, da me zai yi? Sai ya wanke. Ka fahimta da kyau? Dukkan dabba wadda take halal ne cinta, jininta ba najasa ba ne ba.
Malam, ko da cikin ba yanka aka yi ba, kamar sati da wuce da jinin ta watsu ba.
Eh, ko da bayan ka taba aka yi rauni ta ji sai jininta ya taba ka, babu laifi, jininta bai zama najasa ba.
To malam, makalman yana kamar hadisin da yake cewa wannan hadisin wanda idan abin da ya yanku daga cikin dabba, idan dabbar rayayya ce abin mushe ne, wannan jinin kuma ta watsu ne.
Aha. Mhm. Haka ne. Wannan hadisin me yake magana? Ma ubina aha min alhayy fa huwa mayyit. Abinda aka ciro daga jikin dabbar sai aka ce shi ya zo mai mushe. Kasancewarsa mushe ya mayar da shi najasa? Faɗa mai ne. Kaga kasancewarsa mushe daban, ka ce najasa ne kuma sai kuma me shi kuma daban, ko ba haka ba? A ballantana wannan kai kana magana akan abin da aka yanke. Misali ka zo sa yana da tozo ɗin nan na baya, sai mutum ya yanki naman jikin tozon nan nashi, kaga ai za a iya sa masa magani san ya ci gaba da rayuwa, ga kuma tsoka ɗaya a hannunka. To ita ce annabi ke cewa in ka ci ka ci mushe, ita wannan tsokar ɗaya da ka ciro daga jikin abin da yake rayayye mushe ce. Ba wai na nufin jinin da ya fita ba, ba a magana akan jinin. Shi jinin an haramta wa mutum ya sha jini, shan jini haramun ne. Amma kasancewar haramun ne shan jini ba shi mai da jini ya zama najasa ba, kuma sai in kana da nassi. Ko ba haka ba? Domin la talazuma baina at-tahrim wa tanjis. Ko mu ce bi ta'birin awdah, ya ce dukkan kullu najisin haramun wa laysa kullu haramin najisa. Wannan ka'ida ce da take zaune zaman kanta. Kullu najisin haram, dukkan abin da yake najisa ne to za ka samu haramun ne. Amma wa laysa kullu haramin najisa, ba dukkan haramun ne kuma ya zama najisa ba. Dan ba haka ba an haramta mana mu daura zinari mu maza.
Ko ba haka ba? Amma in ka taba zinari kuma ya zama zinari, ya zama najasa kenan? Bai zama najasa ba, amma haramun ne kuma ka sa. Ina fatan kun fahimta. Na'am.
Wani dan uwa karama kallah yana ya faɗa da muke sallah akan hadisin da yana cewa mutum ya sada zumunta kwanan sisi zai kwado.
Eh.
Sai wasu suka ce ya ga ayan Qur'ani da yake ce dan lokacin mutum ya ba za a sa a duba musu akan wannan suka ce ya
Eh. Wannan ai mun sha faɗa a cikin tafsiri, ina jin kai ma kana da ƙasar din, tunda dai kana ɗaukan ƙasar, lalle kana da shi. Magana hadisin annabi da yake cewa duk mai sada zumunci za a ƙara masa kwanaki. Sai waɗansu suke gani to gashi ayar Qur'ani, to mai ayar Qur'ani ta ce? Sha ta ba za a ƙara masa ba?
wani saka suka ce.
A aya cewa ce kowane ɗan adam yana da lokaci kayyadajje, idan lokacin nan ya zo kayyadajje ba za a jinkirta masa ba, ba za a gaggauto shi ba kuma, ko ba haka ba? Haka aya ta ce. To lokaci kayyadajje, ai Ubangiji kafin ya halicce ka ya halicce ni ya san zan sada zumunci ko ba zan sada ba. Madalla. Ya kaddara cewa asalin shekarun da aka bani kaza ne, zan ƙara zumunci, zan sada zumunci sai a ƙara min kaza kuma. Kai ma za ka sada zumunci a ƙara ma kaza. To wannan abin da aka ƙara ma din idan ya zo babu ƙari babu rage kuma. Shikenan ayar sai ta ci karo da hadisin, ai ba su ci karo ba. Kaddara Allah ya rubuta 60 ne sai ya shafe ya ce kuma daga yau sun zama 100. Akwai wanda zai ce masa dan me? Dan Allah ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit. In ya ga dama ya shafe abu, in ya ga dama ya tabbatar da shi. La yusalu amma yaf'al, fa'alun lima yurid. Mai iko ne kan komai. Kaga ba wanda zai ce dan me zaka yi kaza? Dan duka bayan sa ne, mallakar sa ne. Na'am.
Dangane da batun karatun Kur'ani ne, wanda ba musulmi ba da aka ba shi Kur'ani da fatan zai shiryu ne, shin yana karatu yana da
Eh. A ina fa ga lada? Dan ya karanta Qur'ani shi ba musulmi ba ne, ba ya da lada sai in ya musulunta. Eh. Wannan yana maganar cewa mutum ne jinin al'ada yanke wa matarsa, ya halatta ya kusance ta ko dole sai ta yi wanka? Wannan matsala ma ce ta saɓani. Zance mafi inganci, ko ruwa ko tsarki ta je ta yi ba ta yi wanka ba, ya halatta ya sadu da ita. Tsarki kawai ta je ta kama ruwa ba, ya halatta mutum ya kusance ta. Wannan kuma yake cewa waɗansu malamai suna ba da fatawar cewa azalu da aka ce sahabbai suna yi lokacin annabi wai daidai yake da amfani da kwandam da mata suke a zamaninmu na yau. Wannan bai kamata su faɗi haka ba ba tare da ƙarin bayani ba. Dan mai amfani da kwandam idan tsakaninsa da matarsa ne kaga wani abu ne daban, in tsakaninsa da matar banza ne fa. Galibi a yau suwaye suke amfani da kwandam, wanda suke da matansu ko masu matan banza? To kaga bai kamata ma ka kawo wannan fatawar ka haɗa ta da azalu ba, dan sai ta ba da wani abu daban mummuna wanda bai dace ba. Kullum idan malami zai fatawa ya lura da halayyar mutanen zamaninsa, kare ba da ƙofa a ribanci zancensa a halatta haram ko a kai zancensa inda ba nan yake nufi ba. Shi yasa wato zaka ji malamai masu hikima yawanci idan aka faɗi fatawa sai su ce wani da ya tambaya kan kaza da kaza da kaza da kaza, in kaza yake nufi to kaza ne, in ko kaza yake nufi to kaza ne, in kuma kaza ne kaza ne. Kaga sun gama. In magana kaza ta ɗauki ma'ana uku, kaga kenan wannan na nuna fatawa za ta canji har zuwa kala nawa ita ma uku. To sai su faɗi wannan ma'anonin da zancen ka zai iya ɗauka kowanne da hukuncinsa. A maimakon su faɗi guda ɗaya su ƙyale, kila a ribaci wata magana wadda taka ce a yi amfani da ita kan abin da bai dace ba. Kalimatu haqq kad yuradu bihal batil. Ka faɗi maganar gaskiya amma a nemi abin da bai dace ba da ita. An gane ko? Misali matarka an riga an auna cewa idan ta samu juna biyu nan da wata 2 masu zuwa lokaci yayi kaɗan saboda ba a daɗe da mata operation ba, bai kamata ta samu juna biyu ba har sai bayan shekara ɗaya, dan saboda lokacin nan jikinta ya koma yadda yake. Kai kuma ba za ka ce ka ba za ka sadu da iyalinka ba, kila ita kadai gare ka, kana jin tsoron ka fada cikin zina, to kaga za ka ɗauki matakai na ka sadu da ita yadda ba za ta yi ciki ba. Cikin irin wannan halin sai ka yi amfani da wani duk abin da za ka yi amfani da shi wanda zai hana ta yi ciki, kaga wannan daban. Amma idan ka ce shikenan mutane su yi amfani da condom, yanzu duk fitsarar da ake a duniya ai da wannan condom din ake. Duk matan da ke tsaya kan titi da yadda ka za ka samu da condom ɗin ta ce, saboda ta fito yawo kawai da daddare kuma ba ta so ta ɗauki AIDS. To kaga wannan bai kamata mutum ma ya haɗa wancan maganan azalo da wannan abin nan ba. Dan da zaran an ambaci condom kai ka riga ka san cewa akwai barna a ciki. Yan dan lalacewa irin ta Najeriya tunda yanzu arna na shugabancin mu na NTA aka nuno ga yadda za a yi amfani da condom, ana nuna mata yadda za su yi amfani da NTA. Kowa na gani a ranar Asabar wannan abin nan da suke yi.
Mun kai wani mataki na abin nan, Allah ya tsare mu dai. To jama'a sai dai mu yi haƙuri, tambayoyin ba za su iya ansuwa gaba ɗaya ba. Ba za su iya ansuwa gaba ɗaya ba. Mai tambayar ila'i sai mu takaita daga kai shikenan.
To, wato malam, tambayan da ake so game da ila cewa idan mutum ya yi wannan ila ɗin ya haura wa'annan adadin watanni da Alƙur'ani ya ambata na wata.
Eh.
Akwai malaman da suke kawo cewa kamar matar ta saku. Kuma sun nuna saɓani wasu.
A ba ta saku ba. Ba ta saku ba sai in yayi nufin saki, tunda da Allah ya ce tarabbusu arba'ati ashhur, sai ce fa in fa'u fa inna Allah ghafur wa ina azamu talaqa, sai in yayi nufin saki. In ko bai nufin saki ba za a ce ba ta saku. Da haka idan mutum ya wuce wannan kwanakin, ita a lokacin nan yanci aka biya wa mace na ta ɗauke shi ta kai shi kara kotu ta faɗa wa alkali cewa ga mijina ya kaurace mun sama da wata 4. To sai alkali ya kira shi ce je ka ci gaba da kusantar ta. In ya ce ni ba zan ci gaba da kusantar ta ba, sai ya ce to sake ta. Ya ce kuma ba zan sake ta ba, sai alkali ya sake ta a madadin sa.
Mana ba marji ina hadisin da kai magana akan aure.
Wanne? A akwai cikin hadisi, ina jin ruwayar Muslim ne, ina kyautata zaton Muslim, cikin marwatansa akwai Imam Muslim. Dan wancan ina littafin da na gani a hannunka. Dan littafin da aka bani wanda aka kawo hadisin akwai marja idansa don an ambata.
Wannan bai ambata marji.
To a nan bai faɗi abin nan ɗinsa ba. Amma ruwayar Muslim ne abin da zan iya tunowa a halin yanzu. Na'am.
Karatu daga yau shi kenan ko kuma akwai?
Adabuz Zifaf, eh? A'a, Sheikh Albani ba ta mata ba za su sa zinari ba, az-zahabul muhallaq yake magana. Zahabul muhallaq shine duk zinarin da zai kewaye jiki, kamar awalwalo kaga yana kewaye hannu, kamar zobe yana kewaye dan yatsa, kamar sarka tana kewaye wuya. To wannan shine sabanin ke tsakanin jumhurin malamai da suke ganin ya halatta mace ta sa da kuma waɗanda suke ganin ko wannan bai halatta ta sa ba. Za ta iya amfani da dukkan zinarin da bai kewaye jiki gaba ɗaya ba, amma in ya kewaye har mace ma ta shiga cikin haramci. Shine abin da shi Nasiruddin Albani ya magana akai cikin littafin sa Adabuz Zifaf. Wannan maganar kuma na ji ta tun ana ta yin ta, amma ban shiga cikin ta ba, sai dai wani lokacin kuma. Sai wani lokacin, amma yanzu ina ganin lokaci bai bana in shiga cikin ta. Wallahu a'lam. A sai kuma lokaci na gaba insha Allah, gobe idan Allah ya kai mu bayan juma'a mubasharatan zan kama hanya insha Allah. Insha Allah.